الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Litinin 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 22 ga watan Jun shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a, su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad bin Ali al-Shathari, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Za mu tashi inda mala yake cewa littafsiri inda shiyukh Shi'a kama taqaddama zahirun wa batinun. Alkur'ani mai girma wajen fassara shi dangane da abin da ya shafi malaman Shi'a, to wai Alkur'ani yana da zahiri kuma yana da batini. Zahirin shine fassaran da kuke ji ana ma'ammatul ammawa, batini su ne kuma hawas na musamman daga cikin bayi wanda su ba sai sun ba Alkur'ani ba, wai su ne ke bin wannan batini na Alkur'ani. Shine fassarorin da za ku zo ku ji ana cin mutuncin sahabbai, ana ɓatanci ga jagororin musulunci. To sai mala yake cewa wal jami' mu'tabar, dukkanin waɗannan abubuwa zahiri da baɗinin, to za a tsaya a kalle su. Fa zahir yuqalu li jami'i shi'atihim, suna cewa an lura da zahirin, to wannan ya shafi dukkanin 'yan Shi'a ne, malami da jahili, jagora da wanda ake jagorantar shi. Wa ammal batin, amma shi batinin Alkur'ani fala yuqalu illa al-khawwas, ba masu magana a kan shi sai waɗanda suka zama khawasul umma. Mun gano wannan da kyau ko? Illa al-khawwas shi'atihim, sai waɗanda su khawas ne a cikin Shi'an, to su ne kaɗai suke amfani da batinin Alkur'ani. Kun ga kenan gama garin mutane suna bin me? Su suna bin zahiri ne, su kuma na musamman to su suna bin batini ne. Mimman o'oto khasiyatu tahammul, waɗanda aka yi masu baiwa daga cikin malaman Shi'a, su suna da wata daraja na musamman wajen ɗaukan addini da kuma karantar da shi a bisa tsarin da su suke ganin wannan tsarin shine kaɗai addini. Malai ce fa'an Abdullahi bin Sinanin an Zuraihin al-Muharibi qala qultu li Abi Abdullah alaihi salam. Shi wannan Abdullahi dan Sinan ya ce ya tambayi baban Abdullahi cewa inna Allaha amarani fi kitabihi bi amrin fa uhibbu an a'milahu. Ya ce Allah madaukin sarki ya umarce ni da wani umarni a cikin Alkur'ani, to shine nake son zan yi aiki da wannan umarnin. Qala, sai Abu Abdullahi ya ce wa ma zak, wannan wani umarni ne ko wannan? Qultu, sai ce qaulullahi azza wa jal, magana Allah madaukin sarki da ya ce summa liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum. Kun gano wannan da kyau ko? Summa liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum. Qala, sai shi baban Abdullahi sai ya ce liyaqdu tafathahum liqa'ul imam, shine ka je ka haɗu da liman daga cikin a'imma na Shi'a. Wannan shine fassarar liyaqadu tafathahum. Wal yufu nuzurahum kuma Tilkal manasik shine waɗancan aikace-aikacen da ake yi na ziyaran kabarurrukan shehunai. Qala Abdullahi ibn Sinan, Abdullahi dan Sinan ya ce, fa ataitu Aba Abdullahi alayhi salam fa qult, na tafi wajen baban Abdullahi na ce, ju'iltu fidak, na mai da kaina fansa gare ka. Qaulullahi azza wa jalla summa liyaqadu tafathahum wal yufu nuzurahum. Qala akhadhu sharib, ya ce fassaran shine datse gashin baki, wa qassul azfar, da yanke kumba, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Yanzu da wannan fassaran da wancan fassaran, dan Allah fassara ɗaya ne, duk daga limami ɗaya. Don Allah fassaran thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum, don Allah wannan shine fassaran aya? Wayannan ana fassara ne na me? Na batini. Mun gano wannan da kyau ko? Shi kuma fassara na zahiri to shine wanda muke mutane mu ce ga abin da Allah ya faɗi. Qala qultu ju'iltu fidak, ya ƙara cewa ala gafarta malam, ni na ba da fansa kaina gare ka. Inna dharihal maharibi haddasani anka bi annaka qulta lahu, ce Dhurai al-Muharibi ya bani labari cewa kai ne ke cewa liyaqadu tafasahu liqa'ul Imam. Kun gano wannan? Haɗuwa da liman daga cin a'imma na Shi'a shine fassarar summa liyaqadu tafathahum wal yufu nuzurahum tilkal manasik. Kaga yana tuhuman fassarar ya ke cin karo da juna ko? Faqala sadaqa zarihun, ya ce zarih yayi gaskiya, wa sadaqta, kai ma da kaji wannan fassarar ne yanzu gaskiya kaji. Inna lil qur'ana zahiran wa batinan, ai qur'ani ya da zahiri da baɗini, mahallin shahid kenan. Wa ma yahtamilu ma yahtamilu zarihun, abinda aka yi ma fassaran da na zarihu duk qur'ani zai iya ɗauka. Kun gano wannan da kyau ko? Da bayanin daidai da shirme da ɗarkaniya, duk wannan aka ɗauka kawai sai a jona ma alkur'ani sai a ci gaba da gudu da shi. Wannan bayani ya zo a cikin Furu'ul Kafi wal lafz lahu a juz'i na 4 shafi na 743. Babu tiba'ul hajji bi ziyara, babin da ke bayani akan in ka je aikin hajji to kuma ka tsaya ko ina sai ka biya ka tafi ina ziyaran kabarrukan waliyai. Shi yasa kuke ganin da Shi'a da sufanci to abin ya so ya yaya iri ɗaya, shi za su ke iya haɗuwa fa. Ku daina ɓata ma kanku lokaci cewa 'yan ɗariƙa suna tare da 'yan Shi'a, dama can tare suke. Kun gano wannan da kyau ku? Saboda abin da yake a cikin ɗariƙa ana yi a cikin me? A cikin sufanci. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk abin ƙwaya ɗaya ne. Ziyaran kabarukan waliyai ne duk suna yi. Irin wannan fassarar na zahiri da baɗini duk suna yi. Bambancin waɗannan na zagin sahabbai, waɗannan na zagin Allah da annabi. Kun gano wannan da kyau? Waƙan lam yalid wa lam yulad, wa ake zagi? Suwa suka yi? Wanda ke cewa zai tattaka annabi in ya zo akan buraka, waye? Waɗannan na zagin Allah da annabi, wannan na zagin wa? Sahabbai. Za su iya tafiya tare ai. Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Su tashi su fita. Mala yake cewa man la yahduruhu al-faqih. Haka wannan bayani ya zo a cikin littafin Man la yahduruhu al-faqih a juz'i na 2 shafi na 373 da shafi na 372. Babu qada'u tafathi li Abi Jafar Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Babuwaihi al-Qummi al-Mulaqab indahum bis-Saduq. Sai Tafsir al-Burhan a juz'i na 5 shafi na 286, tafsir Suratul Hajji da kuma Wasa'il Shi'a a juz'i na 10 shafi na 437. Babu ta'akid istihbabi ziyaratin nabi wal a'imma alaihim salatu wassalam khususan ba'da al-hajj. Kun gani ko? Wai ka je aiki da a kasan nan ba cewa ake kafin mutum ya je aikin hajji sai ya je ziyaran wa Hubbari ya kai mashi ziyara ba. Kafin ka je babban hajji sai ka je me? Karama aikin hajji. Jama'a, da wannan ne za a gina addinin mutane.
Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Sai Bihar al-Anwar a mujalladi na 24, shafi na 24, Bala ya ce babu jawami'u ta'awili ma nazzala fihim alaihim salatu wasalam wa nawadir lil majlis. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To kun ji Shi'a sun tabbatar da akwai wani abu ilimin zahiri da kuma ilimin me batini. Karar gashi daga imma ɗinsu kuma cikin littattafansu. Wannan ne yake son duk wani wanda yake musulunci to jingine musuluncin shi koma yana bin wa waɗannan ɗarkanin da wannan shiriritar. Allah shi kyauta. At-ta'liq malice fi hadha an-nas wa ghayrihi at-tasrihu bi anna lil qur'ani ma'ani zahira yuqalu lil ammatihim. A bisa wannan ne suke cewa Alkur'ani mai girma yana da ma'anoni wanda yake na zahiri wanda ake faɗi ma'ammatul ammawa, gama garin mutane su ake ɗaura su akan wannan zahiri ɗin. Walahu ma'ani batina, kuma wai ƙur'ani da ma'ana na batini la tuzkaru illa lil khassa, shi kuma ba a faɗin sai ga na musamman, mimman yastati'u ihtimaluha, wanda su ne za su iya ɗaukan wannan bayani, wahum qillatun, su kuma waɗannan 'yan kaɗan ne, wa qad la yujaduna wa man ya, kuma wani lokaci ma su waɗannan wanda za su iya ɗaukan batini ɗin wani lokaci a gari sai ga duk babu su. To anan sai a ta yi ma mutane bayanin zahiri ɗin, amma lokacin da shi wanda yake kan batil ya zo sai a gaya mashi batili. Kun gano wannan da kyau ko? Wa man ya hatamilu ma ya hatamilu zarihun. Kun gano wannan da kyau ko? Waye zai iya ɗaukan abin da zarihu ya ɗauka? Kun gano wannan? Wasu huna idza kana in mata shi'a. Yanzu misali kaga shi zarihu da ya zo a ga mai maganan kawai ya ɗauka ya gamsu. Shi ko wancan na biyu da ya zo kwakwalwan shi ta iya ɗauka? To shi kar a gaya mai baɗini, sai a gaya mai zahiri, don ba kowa za a gaya ma ba, da harkan duk ta mece ce, duk ta cuwa-cuwa ce da yaudara. Ana fahimtar wannan? Mala yake cewa wasu alhuna, tambayan da ya saura a yi a nan shine, iza kana immatu shi'a yadnuna bi hadha al-ilm al-batini, idan 'yan shi'a ya zamanto suna kudundune da wannan ilimi na baɗini, wa yatahashawna dhikrahu inda jami'i shi'a, kuma suna tsoron su fito da wannan ilimi a dukkanin wajen 'yan shi'a, illa man kana ala mustawa zarih, sai in mutum ya zama ya kai mustawa na zare da zai iya ɗaukan wannan baɗini ɗin. Falimaza khalafat kutub al-isna a shari'a nahaja immatihim. To ya ake samu daga cikin littattafan shi'a al-isna a shari'a maganganun suna cin karo da juna? Wa sha'a wa asha'at hadha al-ilm al-madnun bihi ala ghairi ahlihi, kuma irin wannan ilimi da suke kudindine da shi na cewa akwai ilimin baɗini da zahiri, suka zo suka rubuta ilimin baɗinin a dukkanin littattafansu, kuma alhali suna jin tsoron yaɗa shi sai ga khasatun khasawa. To don menene suka kawo cikin littattafansu suna karantar da ilimin ga waɗanda ba ahalin shi ba, lil khas wal am, gama gari da wanda yake khas, duk ana kudunduna mai wannan ilimin. Me yasa suke wannan? Bal wala ada'i millatihim min ahli sunna wa ghairihim, suna sakin wasu maganganu masu tsada irin wannan a gaban maƙiyansu da suke ambata, musamman ahli sunna da wasunsu. Inna hadha la shay'un ujab. Mala ya kawai iktibasi da aya ta 5 cikin sura Sad, ya ce wannan abun mamaki. Kun ji abin da suka faɗa cewa shi wancan khas ɗin na musamman ne, ai baɗini ɗin, shi kuma wannan zahiri ɗin shi kuma gama gari ne na kowa. To ya suka saki abin a cikin littafin su, kowa na karanta masoyi da maki, wanda kwakwalwan za ta iya ɗauka da wanda ya ma kwakwalwan shi nauyi. Mun gano wannan da kyau ko? Lakin la ajaba, malaci a to ba wani abun mamaki, faqad wasafu anfusahum, sun siffanta kansu bin nazaqi wa qillatil kitman, su inji waje ne, ba sa iya aje komi a ransu, duk abin da suka ji barasuwa suke kawai.
Da kenan duk mutum mai caragaɗin surutu, in ka so ka danganta shi da rashin kan gado na 'yan Shi'a, haka ne? Domin gashi nan su ba su da wani abu na sirri. Duk abin da ya ji an jima zai amayar, duk inda ya zauna zai je tsegume nan, ya je yi a can, ya je yi a can, ya je yi a can. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Jama'a, nan za mu tsaya sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.